Mafi girman ni'ima da Allah zai ma bawa shine ni'imar imani, ni'ima na addini, ni'imar aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine mafi ƙololon dace a rayuwa. Ko godiya za ka yi ma Allah akan ni'ima, to godiyan bai kamata ya kai godiyan da za ka yi ma Allah akan ni'imar musulunci. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku ni'imomi na. Wannan ni'imomi shine lokacin da Allah ya cika wannan addini, Alƙur'ani ya zam cikakke, wannan shari'a ta zam cikakkiya. Allah ya ce to na cika muku dukkan ni'imomi da dangin ni'imomi. Allah ya ce da zan muku. Idan aka samu cikan addini, an samu cikan komai. Saboda haka ka dinga ɗauka wannan shine ni'ima mafi girma da Allah ke ma bawa a rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so. In dai rayuwar duniya ne, dukiya ne, mulki ne, ‘ya'ya ne, lafiya ne, kowace irin ni'ima ta rayuwar duniya, Allah ya ce yana ba da ita ma wadda yake so da wadda bai so. Sai ce wala yu'ti dina illa liman ahabba, amma bayi ba da addini sai ma wadda yake so. A wata riwaya wala yu'til imana, Allah bayi ba da imani illa liman ahabba, sai ga wadda Allah ke ƙaunarsa. Annabi sai ya ce faman a'atahu Allahu dina, duk wadda Allah ya bashi addini faqad ahabbahu, hakika Allah ya nuna mai soyayya da ƙauna. Amma duk abin da zaka samu a rayuwar duniya, zaka samu wannan abun in kana da shi, mai zagin Allah ma Allah ya bashi, mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma an bashi, domin wannan abun bashi da kima. Amma imani, addini, to Allah bayi ba da shi sai ga wadda yake son sa. Annabi ya ce duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mishi ƙauna. Shi yasa duk yadda ka ga ƙanƙantan alaƙar bawa da addini, to akwai sauran zare da bai yanke ba ne tsakanin shi da Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah zai bawa bawa. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Makka, ya tashe shi, ya annabtar da shi, ya manzantar da shi. Jinsinsu ne, nasu ne, ɗan garinsu ne, jininsu ne. Kaga ba abin da Allah bai musu ba. Allah ce baddalu ni'imatallahi kufran, sai suka musanya wannan ni'ima da Allah ya musu da kafirci. Suka yaƙe shi, suka yaƙi musuluncin, suka kore shi a cikin garin, suka yi faɗa da shi akan imani. Allah ya ce wa ahallu qaumahum daral bawar. To duk wanda suka ja, Allah ya ce sun ja shi wuta ne. Duk wanda suka ja cikin mutanensu, Allah ya ce to sun zuba su a wuta ne. Wa ja'alu lillahi andadan, Allah ya ce sun sanya ma Allah kishiyoyi. La haula wala quwwata illa billah. Wato jama'a, ka ga maganan tarayya ma Allah, kar ka taɓa tsammanin ƙaramar magana ce. Wato inda za a ce meye musulunci sai ka ce tauhidi, ka gama. Wato wannan magana, wato shi Allah a kowane lokaci alaƙarka da shi kawai ya ga kana allantar da shi, shi ne Allah. Daga lokacin da ya ga kana ma wani kallon Allah ko kana ma wani kallon abin bauta, to kun raba gari da shi kenan har abada, sai ran da ka dawo kan wannan. Wato wauta ne, wauta ne. Za ka ga yadda mutanenmu suke. Allah ya buɗi zukatanmu. Laifi ya kasu kashi biyu. Akwai laifi da ko mutuwa mutum yayi yana aikata laifin, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne.
Zai iya tashi ranar alkiyama a cikin laifin, Allah ya ce na yafi mata shi ka tafi. Laifi na biyu shine shirka. Fir Allah ya ce ba zai yafi ba. Yanzu don Allah in karatu ne, wanne yafi a fi karkatar da mutane kai? Ba wannan da Allah baya afuwan ba? Laifuffukan nan guda biyu ne. Akwai laifin da ko mutuwa mutum yayi yana yi bai tuba ba, zai iya tashi a gaban Allah, Allah ya ce mishi wane tashi ka tafi abunka na yafe ka. Akwai laifin da fir Allah ya ce ba zai yafe ba, ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Yanzu wannan ba a nan rigima take ba? Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda yayi tarayya ma Allah, Allah ya ce Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna. Ba wai ba da a sa shi a aljanna ba ne, haramun ne. Allah ya haramta ma kansa ya sa wadda ya mai tarayya a cikin aljanna matuƙar ya mutu a kai. Jama'a mun fahimta? Wannan ita ce matsalar, kuma ita ce babban ƙalubale. Abinda Allah ke so ya kalli bayinsa, ya ga bayin sun yadda shi ne Allah. To ta yaya za ka tabbatar ma Allah shi ne Allah, ya ga shi kaɗai kake kaɗaitawa da bauta? Wannan position na allantaka na bauta nashi ne shi kaɗansa, ya ƙi yadda su haɗu da wani. Nashi ne shi kaɗansa. Idan ka kiyaye wannan hakkin, to insha Allahu duk abin da ka lakato zai iya rangwanta maka. Amma in ka taɓa wannan hakkin, wallahi ba rangwame tsakaninka da Allah. Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya yi shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wannan shirkan fa shine Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la in asharakta, inda za ka yi shirka, to kai ka duba matsayin manzon Allah. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. Wato a nuna maka idan akwai wadda zai yi a ragar mishi, to manzon Allah ne. Ai wannan al'ada ne har na mutane. Idan mutum zai maka magiya ko togaciya, sai ya toge da abin da ya fi tsada a gunsa. Haka ne ko? Sai mutum ya ce ko ubana ne. Haka ne ko? Sai ya faɗi wata magana saboda ya nuna maka ubansan shi ya fi daraja a gunsa. To da Allah ya ce ko manzon Allah ne ya yi, ai ya nuna ma manzon Allah shine kankat a cikin bayi.